Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Soma labarin da a yau ne mambobin gidauniyar ceton ƙasa a sahun gaba shugabar gidauniyar Madam Bura Hajiya Raki Makwai suka gudanar da wani zaman taro tare da malaman addinin Musulunci domin tattaunawa a ga hanyoyin da za a bi domin yin amfani da wannan kuɗaɗen da ake samu na gudunmuwa. Bayan wannan tattaunawa, malaman sun ba da gudunmuwarsu kuma suka fitar da wannan sanarwa.
Mun zo mu isar da saƙon dukkan shehannanmu, dukkan khalifofinmu na Nijar duk inda suke. Sun turo mu mu zo mu kawo wato goyon baya ga wa'annan sojojin wanda suke shugabancin tahiyar da ake yanzu a Nijar tun wata 6 da suka wuce. Wato kamar yadda kuka sani, zawuyoyi, in aka ce zawuyoyi, dukkan zawuyoyin Nijar ne suka taru, suka haɗe kansu, suka ɗauki aiki guda na ganin Allah ya zamnar da ƙasar nan lafiya, ya sa ta kwana lafiya, ta tashi lafiya da albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan aikin da suke, kamar yadda wanda ya gabace ne yake faɗi, in aka ce zawiya, wato wuri ne na ibada da addu'a na neman Allah ya zama da ƙasar nan lafiya, Allah ya zama da ƙasashen musulmi baki ɗaya lafiya, Allah ya biya bukatoci na alheri. Wato aikin da ake kullun kenan. Wato aiki ne wanda aka faro tun can da, tun ana zaman lafiya, tun wani abu bai samu ba. Kuma da wannan abin ya samu aka ƙara ƙarfafa shi, aka maida shi wato linki linki. A shehannanmu duk lokacin da aka karanta wazifa aka ƙare, za a yi hasbunallahu, za a latifu, za a dukkan azkaru da ake wato na neman Allah ya zamana da ƙasar nan lafiya tun ana zamana lafiya. Don haka wannan aiki ne da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko hadisul kursi da Allah yake cewa ku sanni lokacin sauƙi, zan san ku lokacin tsanani. Don haka tun lokacin sauƙi muka kama wannan aikin. Yanzu mun samu tsanani kenan, mun tabbatar da abin da muka ce ma Allah zai yi. To kuma mutane sun ga alamu addu'a ta yi aiki, babu wani soja na Faransa da ke ƙasar nan yanzu. Akwai 'yan uwanmu 'yan ɗariƙar Tijaniya wanda suke wazifa, suka yi sati 20 suna zuwa suna yin wazifa a Iskadiri don saboda Allah ya karɓi addu'o'inmu da muke yi, kuma Allah ya karɓa. Sai da suka ga babu soja ko guda na Faransa a ƙasar nan sannan suka tsaida. Wannan sun tsaida zuwa Iskadiri ne, amma abin da ake a cikin zawiyoyi yana na yana ci gaba. Don haka yau su shehannanmu, halifofinmu na ɗariƙar Tijaniya, na zawoyin Tijaniya baki ɗaya a Nijar, suka aiko mu mu zo mu kawo wato baicin goyon baya na addu'a da na salloli da ake ko'ina. Suka ce mu zo mu kawo kuma miliyan 34 da jika 755 da 165. Wannan shine wato kuɗi tsaba wanda 'yan ɗariƙar Tijaniya, 'yan zawuyoyi suka tara a cikin shugabancin shuhanninmu duka, suka tara suka ce a zo a ba da wannan goyon baya ne. Kuma yanzu wanda ya karɓi kuɗin nan ya ce su bi su yi zaton malamai za su taimakawa da wani abu ba, sun aza kawai malamai addu'a za su tsayi kawai, amma sun kaga abin mamaki bayan addu'ar da malamai suke yi kuma sun kawo wani goyon baya yadda kowa ke yi wanda ba masu addu'a. To alhamdulillahi, wannan shine aka ce mu gabatar maku. Wato kuma akwai addu'o'i da aka yi bado na sabkar Qur'ani da yawa, da latifu da yawa, da hasbunallahu da yawa, da la haula da yawa, wanda suke dubaye ne da miliyoyi, wanda ba nan za mu haɗin su ba, wato ana yin su a can asire. Abubuwan da muke yi a cikin sirri ba ya haɗuwa a cikin tele ko cikin radio. An bar ma Allah kamar yadda uwayenmu da shehannanmu suka zana abubuwan da ake ma ƙasa, Allah kawai ya san su. Wani shehin ya taɓa haɗi ya ce idan magabata ba su san abin da shehannai ɗariƙar Tijaniya ke ma ƙasar nan ba, su tambayi ƙasa.
A ci gaba da karɓar gudunmuwar da suke daga hannun 'yan ƙasa, ko a yau ma sun karɓi gudunmuwa da dama daga hannun 'yan ƙasa, kamar yadda za ku ji bayani ta bakin su waɗanda suka ba da.
Masallaci Lycée Kassaï, bayan suna alkunyutu da ja hankalin 'yan ƙasa akan Allah ka mana kwanci hankali da alkunyutun suke aikata, shine sun ka haɗa kanunsu sun ka ce haɗa jika 160 akan a kawo ma CNSP don zancen ƙasa sai ɗan ƙasa. Muna ma kowa Su kokarta su ma su haɗa nasu su kawo su taimake ƙasarsu, saboda ɗan ƙasa shi ke taimakon ɗan ƙasan shi, wani bai kowa ya gyara mu na ƙasa. Muna fatan alkhairi, Allah ya sa su kama mu sojojinmu su taimaka su gyara ƙasa.
Da sunan Class 86 muka kawo 'yan gudunmuwanmu bisa ga wannan démarche na CNSP. Don muna jinjina musu bisa ga aikinsu, kuma muna fatan Ubangiji Allah ya ba sa'a bisa ga hanya aka ɗauka na incin ƙasanmu, na hiddo incin ƙasanmu. Don muna godiya, muna fatan Ubangiji Allah ya cika ne. Jika 700 ne da huɗu da rabi muka kawo cikin wannan tahiya.
Lalle mutanen Sikiye ne suka kawo gudunmuwansu, abinda suka kawo a gwargwado da ya kai jika 300. Shi ne muka ce mu ma mu kawo saboda a taimaka kasa, kasa ya ci gaba.
Mu ƙungiya ce da tsohin ma'aikata da mun ka ji kiran da mai ƙasa ya yi, ya ce ƴan ƙasa su taimaki ƙasarsu. Abin nan ya shiga cikin kunnuwanmu sosai sosai. Muna da ƙungiya, sai mun ka kire juna mun ka ce to ga mai ƙasa ya yi kira ya ce ƙasa tana son taimako, mu diba mu gani abin da za mu yi. Nan da nan ko mun ka ɗauki magana, mun ka tsaye da magana za a tarbace kowa shi kawo gudunmuwar shi a ciki don a samu a taimaki ƙasa. Muna da asusunmu, akwai kuɗi ciki, amma muka ce a'a, ba mu taɓa namu, a ba da magana kowa shi kawo gudunmuwar shi, abin da an ka samu a kawo. Shi ya kawo mana mun samo jika 350, ita mun kawo gudunmuwarmu na taimakon ƙasa.
Daga nan ya mai sai isa a jihar Tillabéri, inda al'ummar garin Dargwal da ke cikin Tilaberin suka gudanar da karatun Alkur'ani mai tsarki da kuma yin fatiya. An samu halartar gwamnan jihar Tilaberin, Lieutenant Colonel Maina Bukar, wanda da bayan karatun suka je amsar gudunmuwa. Sa'adatu Kelesi ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Ranar Asabar 17 ga watan Fabrairu na 2024, gwamnan jihar Tillabéri Lieutenant Colonel Maina Bukar ya je a can garin Dargwal, nan wurin ma inda ya je ya karɓi kuɗaɗe waɗanda mutanen garin Dargwal suka je suka ba da wajen kimanin miliyan 22. Lalle wannan miliyan 2 na iyalin jami'an tsaron ƙasa da matansu waɗanda suka je suka rasa rayukansu, shine wannan miliyan 2 za a raba ma ɗiyansu da matansu. Miliyan 20 kin shine za a je a kai a cikin wannan gidauniya ta ƙasar Nijar. Na wurin ma gwamnan jihar Tillabéri Lieutenant Colonel Maina Bukar ya yi godiya sosai ga mutanen garin Dargwal ƙoƙarin da suka je suka yi. Da yarda Allah wa'annan kuɗaɗe da aka je aka amsa za a sa su a cikin tsari mai kyau. Wannan tahiya dai zamu cewa gwamnan jihar Tillabéri ya yi ta da mutane daban-daban. Akwai préfet na garin Gwate da kuma magajin gari da chef canton na garin Dargwal. Bayan wannan zamu ci gwamnan jihar Tillabéri Lieutenant Colonel Maina Bukar inda sun je sun yi wani babban taro, wannan taro na jawo hankalin al'ummar mutanen garin Dargwal dangance da kowa san a nan cikin ƙasar mu ta Niger. Général de Brigade Abdurrahman Tchiani ya yi jawabi kamar haka dangance da fannin kwanciyar hankali a nan cikin ƙasar mu ta Niger da donƙon zumunci ta hidda kanta daga cikin harkar yawo dangance da ƙasar Niger ta tashi lahiya ta kwanta lahiya, ɗawainiya su tsaya tsotsai wanda ya kamata. Wannan tsari tsari ne na zamu ci a gari uku, Burkina Faso, Mali da kuma Niger. Bayan wannan gwamnan jihar Tillabéri ya yi jawabi kamar haka da shawowa hankalin mutanen garin Dargwal ƙoƙarin da zan mu ci General de Brigade Abdurrahman Tchiani yake na yana yi domin kyaukyawar rayuwar mutane ta tsaya sosai a nan cikin ƙasar Niger.
Gwamnan jihar Damagaram, Laftana Kanal Isufu Labo, ya kai ziyara a cikin babban asibiti na nan birnin Damagaram domin gani da ido yadda ma'aikatan suke ciki da halin da 'yan malatin suke ciki da yadda kuma suke gudanar da ayyukan nasu. Kasu Mutari na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton daga Damagaram.
Wurare daban-daban tubarkalla mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya zagaya a cikin wato wannan babbar asibiti hospital ta Damagaram. Wannan kwa domin ganin irin yadda ake tafiyar da aiki na kula da 'yan malati har wuraren da ake saida wato magunguna masu wato matsayin farmasi. Saboda haka wannan hospital tubarkalla yau ana iya cewa alhamdulillahi ta samu gyaran huska sosai da sosai, ta samu doguwar kwaskwarima tun lokacin da wannan sabon magabaci wato DG Medecin Colonel Umara Mamman ya ɗauki wato akalar jagorancin ita wannan babbar asibiti. Jaram kaɗan gwamnan jiha ya yada zango a inda ake ma wato tubarkalla latijawa gyaran ido waɗanda maganar gira, wato cutar gira ta dame su. A halin yanzu ana nan ana musu opere, kuma an tabbatar da cewa wajen mutum 400 tubarkalla tare da goyon bayan gwamnati za su samu wato wannan opere na ba su damar gani tubarkalla. Jaram kaɗan gwamnan jiha ya yada zango a babban ɗakin shawara na wannan babbar asibiti, inda dukkan ɗaukacin wato ƙwararrun ma'aikata na wannan wato likita gabaki ɗaya domin tattaunawa tare da su. Da farko sai da babban darakta general na wato wannan asibiti, ina ne Medecin Colonel Major wato Umara Mamman, ya yi godiya ƙwarai da gaske game da ɗimbin goyon bayan da magabata ke kawo musu. Bayan haka gwamnan jiha ya yaba ƙwarai da gaske game da wannan namijin ƙoƙari da sabon DG na hospital ke ci gaba da yi, wato Umara Mamman. Sai dai kash, ya ce a lokacin da ake girgiza mai damtse ana nuna cewar alhamdulillahi hospital ta ɗauki hanya na gari, a irin wannan lokaci ne kuma waɗansu ke saɓula wajen wato wannan tafiya. In ji gwamnan jiha, kalkaji kalka ƙara, shugaban ƙasa mai girma General wato Abdurrahman Tchiani ya yi rantsuwa da Allah Maɗaukakin Sarki, ya yi niyya ta gari domin tsaftace dukkan waɗansu abubuwa da ke hana ruwa gudu cikin tafiyar ƙasar nan tamu don samun cikakken 'yanci, cikakken 'yan dafanda. To amma inda irin wannan saɓula ta mai da sau baya, da wuya mu cimma babban gurin da muke da shi. In ji gwamnan jiha, ku tabbata duk wanda muka kama cikin tafiyar saɓula a wannan babbar asibiti to ya kuka da kanshi, dan doka za ta yi aikinta gwalgwadon wato irin ɗanyen aikin da wannan ko wannan wato suka shibka.
Sai mu isa a jihar Diffa, inda gwamnan jihar Diffa, Brigadier Janar Muhammad Ibrahim Bagadoma, ya yi wani rangadi a cikin garin Shegeru da kuma garin Abuja, dukkansu da suke cikin gundumar Gudumariya, domin wayar da kan makiyayan da ke cikin yankin, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton na Abdulrahman Bukari daga Difai.
A cikin wannan rangadin da gwamnan jihar Diffa, General Brigade da Muhammadu Ibrahim Bagadoma, da farkon fari ya kasance a karkarar Shegeru da ke cikin yankin arewa na gundumar Gudumariya, inda a nan ya sadu da makiyaya mazamna wannan yankin domin yi musu tuni kan fa'idar kwanciyar hankali, kiyayewa da duk wata matsalar rashin jituwa akan amfani da irin albarkatun da Allah ya fore ma wannan yankin. Akan haka ne ma gwamnan jiha ya yi kira zuwa ga haɗin kai, jituwa, fahimtar juna da kuma yin aiki kafaɗa da kafaɗa. A garin Abuja, gwamnan jihar Diffa a nan dai ya jagoranci wani zaman taro, zama kuma wanda a cikin shi ya yi amfani da wannan damar domin wayar da kawunan jama'a kan zancen wasu abubuwa da suka shafi zaman yau da gobe, a musamman ma maganar kwanciyar hankali, ci gaba mai ɗaurewa, kula da ƙoshin lafiyar jama'a, ilmantarwa, sai kuma maganar zamantakewa.
Ɗan magana suka ce abin da Allah ya haɗa, mutum ya yi kaɗan ya raba shi. Kuna so, bakwa so, Allah ne ya haɗa, kuma dole a zamna tare. In mun yi hankali, mun gane ma juna, sai abin ya zo mana da sauƙi, sai abin ya zame mana alheri. Abin da na zo ni in gaya muku yau shine, dan Allah dan Annabi, in menene ne ya faru a tsakaninku, a iya ma zuciya. Zuciya ba ta da kyau, za ta kai ku inda ba ka yi niyyar zuwa ba, kuma ta baro ka kai kaɗai a can. In menene ya faru, kal mutum ya ma kanshi shari'a da kanshi, kal mutum ya yanke hukunci da kanshi. Duk wanda ya yi wannan ya gwada shi jahili ne. Don haka abin da nake fata za ku gane shine a yi imani da Allah, a yarda da shari'a. Shari'a gaskiya ce a Nijar. Duk laihin da aka muku, kuma ya kashi wajen shari'a, ku sa ido.
A cikin wannan fitar da gwamnan jihar Diffa, General Brigade Ibrahim Bagadoma, na tare da rakiyar sauran magabata na lardun Difa, shugabannin ma'aikatun bariki da kuma manya-manyan jami'an tsaro.
Al'ummar garin Ingelbeli da ke cikin jihar Diffa sun yi wani taron addu'a da fatan Allah ya tsare Nijar, ya bata zaman lahiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da Abdulrahman Bukar ya aiko mana.
Ma'anar wannan zaman na musamman da mazamna garin Galbeli suka tsara a ranar Lasubdu nan da ta gabata shine dai na kawo tasu gudunmuwa zuwa ga majalisar CNSP a cikin wannan kokowar ta neman 'yancin kan ƙasar mu. Albarkacin wannan zama kuma an gabatar da karatun Alkur'ani mai tsarki da kuma addu'o'i na musamman zuwa ga wannan ƙasa tamu domin ganin da Allah ya kare ta daga sherin maƙiya. Akan wannan zama kuma Sarkin Galbeli ya tofa albarkacin bakin shi kamar haka.
Kamar yadda gwamnatinmu ta buƙata mu tsaya mu roƙi Allah, Allah shi zai mana magani, Allah shi zai maganin wahala. Ku malamai da sauran mutane, muna muku babban godiya bisa yarda da ake safe da marance. Kuna roƙon Allah, muna roƙon Allah a bisa don mu zauna lafiya, ƙasar mu ta zauna lafiya, gwamnatin mu ya zauna lafiya, gurin nan da mun ka sa gaba don mu samu kanmu da kanmu, Allah tabbatar da su. Kuma muna gaisuwan mu da President Shani, a ba da gaisuwan mu da gouvernement ɗin shi duka.
Mu bayyana muku da cewa a gurin wannan zama kuma an samu ganin halartar laɗimbin mazamna garin Galbeli da kewaye waɗanda suka fito da fifi domin kawo tasu gudunmuwa a cikin wannan zama, wanda ma'anar shi shine dai na ganin da Allah Ubangiji ya kare wannan ƙasa tamu.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin abokan aikina da suka dafa min, ni da na shirya na gabatar nake ce muku mu huta lahiya, masu salam.